السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين صالحين.
هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 20 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 17 ga watan tara, miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafin mu Sharhul Kaba'ir na Sheikh Muhammad Salu Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda yawan littafin Al-Kaba'ir na Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala sharhi. Za mu tashi a shafi na 64, haka ne ko? Inda ya ce as-sabi'atu ko as-sadisatu? As-sabi'atu, na'am. Muna cikin sharhi, malam yana mana bayani akan fa'idoji da zakka take tattare da shi. Malam ya mana bayani na shi Imamu Zahabi akan hukuncin mai hana zakka. To sannan sai yake mana bayani kuma akan fa'idojin da zakkan take da shi ga wanda ya ba da ta. Za mu tashi inda ya ce as-sabi'atu, da fatan Allah mana muwafaqa, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ya ce as-sabi'atu, ta bakwai, annaha taj'alul mujtami'i lil mujtami'il Islami. Ya ce ita ba da zakka tana sanya society na musulmai, zamantakewa na musulmai, al'umma musulma a unguwa, a gari, ka annahu usratun wahida, kamar family ne guda ɗaya, kamar iyali ne guda ɗaya. Idan har aka samu haka, to za ga al'umma, idan har akwai irin wannan cuɗeɗeniyan tsakanin al'umma, mawadatansu da mabukatan cikinsu, to wannan yana sa ka ga al'umman sun dawo kaman family guda. Ba da ka fahimci wannan ba sai idan ka yi zaman ƙauye, ka san yadda zaman ƙauye yake a da, yadda ‘yan uwantaka a ƙauye yake. Akwai waɗansu mutane a yau idan ka yi tunani a da can da kake ƙarami, har zuwa ka ɗan fara tahowa shekarun balaga, har zuwa balaganka, baka san cewa ba su da alaƙa da danginka ba, uwa ko na uba, a'a, kawai zamantakewa ne. Amma kai a saninka ka ɗauka ma wani ko ƙanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka, ko dai suna da alaƙa na jini da mahaifinka, ko tana da alaƙa na jini da mahaifiyarka. Sai daga baya za ka gane cewa babu wani alaƙa, kawai zama ne ya haɗa. Wanda a yau kun ga irin bai kawo wannan, in ka je kai dogon tunani, shine yawan mu'amala na taimakekeniya a tsakaninsu. A lokacin duk abin da ya samu ɗan wani gida, to ya samu dukkan gidajen. Da ko gini za a yi a karkara, a ƙauye, to haɗuwa ake a yi gini.
Duk abin da za a yi haɗuwa ake a yi aikin gona, haɗuwa yau a je gonan wani in inda ake harkar noma ne. Haka da ake abubuwa hannu a idan aiki za a yi na gayya wanda ya shafi gari gaba ɗaya, haɗuwa ake a yi, ba a jiran sai gwamnati ta zo ta yi wani abu. Haɗuwa ake a yi gaba ɗaya, da kowanne yana ganin kiman ɗan uwansa, manya da yara, maza da mata. To ba da zakka tana haifar da society ta zamo kaman family ne guda ɗaya. Yadfi fihi alƙadiru alal ajiz, wanda mai iko, mai wadata, mai hali, mai dama yake agazawa da taimakawa da rufawa wanda yake bai da shi, bai da hali ainihin asiri. Wal ganiyu alal lil mu'siri, wanda yake da wadata zaka ga yana taimaka ma wanda bai da wadata. A kullum za ka ga wanda bai da rauni, wanda yake da rauni a cikin al'umma zaka samu bai sanin yana da raunin, saboda waɗanda suke da ƙarfin suna taimaka mai tare da raunin nasa. Idan noma ne za a je a yi masa, komai za a yi masa, komai da ake ma kowa, yadda kowa yake gonarsa haka za a tare a je a yi masa. Ba a tunanin cewa ba wanda ya damu da shi. Yadda kowa lokaci zai yi a ciro amfanin gona ana kawowa gida inda ake harkar noma, haka shi ma za a ciro nashi a kawo masa in lokaci ya yi. Da haka ba abin da za a nuna mai dan ana noma, duk abin da mai noma yake shi ma ana masa, tare da cewa shi mai rauni ne. Haka mawadaci yana taimakawa wanda yake cikin wani halin kunci wanda bai da shi, har a waye gari wanda bai da shi din baya tunanin wani abu mummuna ko wani tunani mara kyau, sakamakon cewa yana samun taimako daga wajen mawadacin. Fayasbihu al-insani yash'uru bi anna lahu ikwanan, har a waye gari mutum ya waye gari yana ji a jikinsa yana fada yan uwa. Za ga mutum ya zo je ba dangin iya ba na baba, amma idan ka same shi in ba wani labari ya taso wata ran ba za ka taɓa sanin ba 'yan uwan juna ba ne. Yajibu alaihi an yahsuna ilaihim, wanda ya zama dole ya kyautata zuwa gare su, kama ahsana Allahu ilaihi, kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare shi. Daga samu masu hali suna da wannan ɗabi'a wasu daga cikinsu. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ahsin, ka kyautata, kama ahsanallahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka. Wannan wa ake gayawa? Ɗan ƙaruna. Ɗan ƙaruna. Ɗan ƙaruna ne ake gayawa haka. Kun ga ɗan ƙaruna ai mun san tarihinsa ko? Aka ce ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alayhi, sai ya kauce ya taurin kai dan ya wadata. Almajirin Annabi Musa ne. Su ne ɗaya riƙe fitilar ruwa in za a je wa'azi, su ne ‘yan gaban goshi. Ko kuma talauci ta mai kanta, ta mai riga, ta mai wando, ta mai hula, ta masa annakiya. To shine ran na ya roƙi Annabi Musa ya roƙa masa Allah mana ya fitar da shi a wannan talaucin. Annabi Musa roƙon mai Allah, Allah ya fitar da shi a talaucin, ya wadatu. To shine sai ya fara koma zuwa masallaci ma sai ya ga dama. Ƙarshe ma da su ne fa 'yan sahun gaba, to sai ma daina zuwa masallacin. To ƙarshe ma ya daina komai na addini. To shine suka ga zakka ma baya bayarwa. Shine suka same shi, su abokanan karatunsa, abokanan zuwa wa'azinsa, suka nuna mai ba su hana shi ya ci moriyan arzikinsa ba. Idan Allah baka dukiya, ai me yasa Allah ya baka? Ai dan ka ci moriyan dukiyanka, ka sayi gida mai tsada, ko ka gina gida mai tsada, ka sayi mota mai tsada, ka sayi sutura mai tsada, ka auri matan da kake so, ka ci abin da kake so, ka kwanta inda kake so, duk ba hana ka ba arziki. Ai abin da ya sa Allah ya maka wannan arzikin kenan. Illa abin da ake so ka sani akwai haƙoƙin Allah a ciki, kuma ka yi taka tsantsan, saboda wani lokaci bazawa duniya al'amari yana sa mutum ya kauce daga sanin Allah. Suka yi mai wa'azi ya dinga ba da zakka, ba a hana shi cin wani abu na more dukiyarsa ba. Sai ce kai, shi fa wannan dukiyan fa ya samu ne daga ilimin da yake da shi saboda ƙwarewansa a kasuwanci.
Allah ma ya san ya cancanci ya samu dukiyar da ya sa ya bashi. Ya faɗa maganganu kamar da dai wannan tarihi na mutanen guda uku cikin Banu Isra'ila, da makaho da mai kora da ainihin kuturu ko? To shine Allah yake ba da labari, shine mala ya hakaito mana a nan suratul Qasas cewa ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Fatusbihul umma al-islamiyya, sai al'umma ta musulunci ta waye gari, wa ka'annaha a'ila wahida, kaman al'umma ce guda ɗaya. Wa haza ma ya arifu indal mutaakhirin, wannan shine abin da aka sani a wajen waɗanda suka biyo baya cikin ragowar irin waɗannan mutanen bil takaful, abin da aka sani da cewa at-takaful ijtima'i, at-takaful ijtima'i ma'ana takaful wanda ake yi na jama'a, wannan ya haɗa, wannan ya haɗa, wannan ya haɗa, ba don kuma ba don a dinga taimakawa mabukata. Idan kuna zaune a unguwa, waɗanda Allah ya sa ya tarfa magarinsa nono, hannunsu yake da ɗan shuni, to ya kamata ce sun yi taro, sun haɗu, sun yi wani kwamiti mai ƙarfi, lokaci bayan lokaci suna ware wani abu ko su ware wani abu na dukiyar da Allah ya musu, su kafa wani abu. Idan sai su kalli me bukatan mabukatan anguwan da suke zaune, me bukatan su, sai su ga yara nawa ne wanda ba sa zuwa makaranta a anguwan, yara nawa ne, ‘yan mata nawa ne suka isa su yi aure, amma saboda halin yau iyayen iri-iri ba ta auren suke ba, samarin sun zo sun zo abin ya gagara saboda babu halin auren da su. Sai su kalli waɗannan matsaloli a cikin al'umman, sai su kalli kuma a cikin al'umman me wane akwai alaman yana buƙata kaza, wane yana da fili inda yake filinsa ne, amma ɗakunansu guda biyu ne, kuma gashi da yara maza da 'yan mata da samari, sannan ga matarsa gashi, wanda ɗakunan nan guda biyu sun musu kaɗan, wanda kai ba za ka so haka ba, ba zai yiwu zaman ba zai yiwu haka ba. Kuma akwai fili, ya za a yi a taimaka a ƙara gina musu ɗakuna biyu, a ware ma maza ɗakinsu daban, 'yan matan ɗakinsu daban, su kuma iyayen suna ciki da falon. Saboda haka ɗin taimakawa tarbiyya ne. Duka wa'annan abubuwan sai wa'annan masu halin su yi tunani, to su a kafa gidauniya. Mace ta kafa ɗin kamar gidauniya ne, sai su yi wani gidauniya tsakaninsu. A cikinsu idan akwai wanda zai je waje ma ya samu wajen wa'insu da yake ganin masu zuciyan yi ne, to ya je su kafa kwamiti, su je da wannan ƙoƙon neman taimakon, a kafa wannan, a zo duk a dinga waɗannan lokaci bayan lokaci. Ya kasance yadda yaranka ke zuwa makaranta boko da islamiyya, haka 'ya'yan kowa a maƙotanku suke zuwa boko da islamiyya. Wannan kun rage abubuwa masu ƙarfi kamar da malam zai mana bayani a nan gaba. Wanda kuma takafu mutum ɗaya ma yana yi. Yanzu a Saudiya akwai wani malami na je yana bayani, ya ce takaful, gidan rediyo Rahama ne ake yake bayani akan takaful ɗin, yake maganar Saudiya, ya ce lokacin da suke karatu a Madina, yana faɗan yadda a ce akwai family, su a family suka fara a takaful ijtima'i kenan. Family ɗin su suka haɗu suka yi kafa wannan gidauniyan tsakaninsu, sai da aka waye gari ya faɗa adadin al'umma da suke cikin gidauniyan a lokacin, ya faɗa irin abubuwan da suka mallaka da abin da suke yi. Kai an kai matsayin fada a ya kai matsayin da idan AC ɗinka ya lalace fa ya tsaya bai aiki, sai da ka kira waya ka faɗi lamban gidanka, a zo a cire AC a sa ma sabo a ƙara gaba. Komai da ka sani a gidanka wanda ya samu matsala, waya kawai za ka yi. Illa kawai in za ka bar garin, za ka bar ƙasar, wannan ko kai baƙo ne ko ɗalibi ne karatu ka zo yi, illa in za ka bar wajen ka sanar da su cewa za ka bar wajen, ma'ana za ka gama za ka koma inda kake, ko abin da ka gama za ka koma, shine kawai abin da suke buƙata, ba taranka ba sisinka. Akwai wajajen da kuma ina ji Dr. Umar Sani Fagge Shi ma yana bayani inda suka je, ce akwai inda suka je a Madina, store store ne daban-daban. Akwai store na kujeru da gadaje da waye, akwai na firiji da waye, su AC din, su fanka, duka wannan. Akwai ɓangaren abinci, akwai ɓangaren sutura. Su wannan kuma store store ɗin na wa'annan abubuwan talakawa, zaurawa da marayu ake wa da marasa ƙarfi. Abin da suke shine idan duk yanda idan lokacin sallah yayi, to dama kowa an riga an tabbatar da shi, an yi rijista ɗin shi, zai je zaɓi abin da yake so na dukkan waɗannan abubuwan, abinci, sutura da komai da ake na hidiman sallah. Idan kuma iya za ta yi aure ko wani zai aure daga ciki, to waɗannan kayayyakin gidan ɗakun nan za a zo ta zaɓi seti seti a kwasa a kai mata. Shi yasa kafin ka ga ɗan Saudiya ya shiga harkar ta'addanci yana da wahala, sai dai mutumin da ya zauna a can ya shiga harkar, ko ne ya zo daga wani garin, wani ƙasan ya zo ya yi ta'addanci a wajen. Amma dai a ce wannan asalinsa ɗan Saudiya ne ya shiga harkar ta'addanci, ba a ce ba a samu fa, amma da wahala, saboda mafi yawanci matsalolin su an riga mai an ɗauke musu. Wazzaka da zakka fi kairin ma ya kunu lizalika, zakka shi ne mafi alkhairin, hiya kairu ma ya kunu lizalika, zakka shi ne mafi alkhairin da ya kasancewa a ce ana wa'annan abubuwan da shi. A zo a yi wani tsari na tara zakkan, a yi kwamiti a anguwa, ba daina jiran wai sai gwamnatin musulunci, sai ana shari'ar musulunci a kafa kwamitin zakka ya kaza. A'a, a anguwa a kafa kwamiti na zakka mai ƙarfi, a samu mutanen da kusan jama'a mafi yawa a anguwan sun amince da su. Ba dole ba ne wanda ka amince da shi wani ya amince da shi, amma idan aka samu mafi yawan jama'an anguwa sun amince da mutanen to yayi. A kafa kwamiti mai ƙarfi, mawadatan anguwan iyasu wanda kuɗin su ya kai su ba da zakka iyasu. A yi wani tsari, sannan duk waɗanda suke anguwan akwai list ɗinsu, duk wanda ya cancanci a bashi wannan zakka akwai list ɗinsa. Aka yi wannan tsarin, aka yi wannan abubuwan kamar da na yi bayani a baya, zai taimaka mana wajen abubuwa da dama. La'annal insani yu'addi biha farida, dan ita zakkan idan mutum ya yi irin wannan tsarin ta da ita, to na farko dai ya sauke wajibin da yake kansa. Wa yanfa'u ikwanahu, sannan kuma ya amfana da ƴan uwansa. Yanzu al'umma sun fa'idantu da shi. Sun daga cikin hikiman da ya sa shari'a ta ce ita zakka ana so ma ka bayyana, ka ce wannan zakka ne, ka faɗa ka bayyana zakka ne, ba riya ba ne, saboda wannan ɗin yana rage kaifi tsakanin masu shi da marasa shi. Allah ya sa mu dace. As-samina, fa'ida na takwas, anna tudfi'u hararat sawratul fuqara, ita wannan zakkan tana rage kaifin zafin talauci. Zakka tana rage mai zafin talauci. Yau irin wannan matsalan yasa in ka wani abin faɗan shi bai da daɗi, amma dole a faɗa saboda abin sai kai ta mamaki. Yau mun fi kowa mabukata a cikin al'umma, kuma kullum mabukatunmu ‘yan uwa ƙaruwa suke, kuma ba ma tunani a kansu. Wallahi kullum ina maimaita, daga nan in ka je abin nan Karo Market, kullum idan ka je ka ga matan da suke zaune a kan wannan ɗan jakin baban gidan, ka je ka kalle su a matsayinka na musulmi mai kishi, mai imani, mai tausayi, ka je ka kalle su. Bayan ka kalle su, ka kalli irin halin da suke ciki, ka ga su waye da waye, ka ga yanayin da suke ciki, ka ga su waye kuma ke mu'amala a wajen. Ka je wajen ibada wanda ba namu ba, ka ga su waye a wajen suke neman abu, ka ga me ke faruwa. In kai musulmin ƙwarai ne, dole ranka ka ji wani abu a ranka. Amma abin da na ji, abin da ka ji, abin da muka ji, mun taɓa tunanin wani mataki ya kamata mu ɗauka don magance wannan matsalan. Ko gwamnati, kullum kururuwan gwamnati shine ta hana bara, ta hana bara kaza kaza. Eh, abu ne mai kyau, amma kullum illan shine hana bara ɗin ba zai ba da fa'ida ban ba a neman mabaratan wani abu ba. Lokacin da ka hana mutum wani abu da yake ganin shine abin yi a wajensa, sai ka bashi wani abu a madadinsa. Haka addini yake mana. Duk abin da addini ya hana ka, sai ya baka wani makwafinsa.
Da addini ya hana ka zina sai ce ka yi aure. In ya hana ka kaza sai ce ka yi kaza, ya ce ka yi kaza, ya ce ka yi kaza. Saboda ɗan adam a ka'idar ɗan adam baka hana shi abu baka bashi madadin abun ba, kuma ka ce wai zai haɗu daga wannan abun, zai wahala. Duk wanda aka bawa abin yi, wanda zai iya kaza a yi ba, wanda zai iya kaza a yi ba, gwargwadon bukatansa, bai daina ba, kaga wannan sai gwamnati ta hukunta shi yadda doka ya tsara da aka tsara wannan harkar. Ba wanda zai zargi gwamnati. Kuma wannan shine daidai a wajen gwamnati din. Ko kowane irin ashar za a yi ko zagi ko tsine mata, ta tsaya tsayin daka ta yi wannan abin, ta dage akan haka. Dan shine abin da ya dace ta yi. Duk tsinin da za a yi na banza ne, ba zai kama ta ba. Saboda da haka ake gyara al'umma. Amma idan babu wannan, hanawa kawai za a yi ba mafita, wannan ba nemo hanyar da za a magance matsalan ba. Ai kaman hana karatun, ma'ana hana masu bara ne, almajirai masu karatun allo, ba karatun ce za a hana ba, baran da suke yi ba karatun ba. Wanda kuma hana su bara ɗin abu ne mai kyau. Kai ka ga yaran da suke bara kana kallon su ai, ko a NTA ko a gidan TV waɗanda ba namu ba, idan kaga ana nuna yaranmu a matsayin almajirai da robobin bara, wallahi sai ranka he ka kwana da bakin ciki in kai mai imani ne. Yadda za a nuna yanayin yaran duniya fa ake nunawa, kuma mu musulmai mu ake yi ma wannan fa. Haka samu mafi yawanci masu aiki a wajen ma ba su damu da me suke ba, su suna ganin haka taimako ne, ba su san illan da aka ke wa musulunci da musulmai ba idan wa'insu mutane.
Zuwa za a shi wani na ya kwaso su ya zo su a karuwa.
Allah sauwaƙe.
Wurin manya suke kwana.
Allah sauwaƙe.
In ka bincike suka ce wai ku da wani lokaci da lokaci karatu za su fita su.
Ba maganan wannan sai yaro ma ya rasu. Yanzu ko a anguwanmu a shekarun baya, anguwanmu akwai yaron almajirin da ya rasu, shi malamin bai san ma almajirin ya rasu ba sai daga baya an gano gawansa, ana ta neman inda yaron yake da kira gano, sannan ma ya san yaron bai da lafiya har ya rasu, malamin ma bai sani ba, dan ba ta so yake ba, shi ma abin da yake gabansa ya ishe shi. Allah sauwaƙe. Wannan matsaloli ne wanda ya kamata mu gyara, kuma duk da irin wannan abubuwan na da ake magana duk zai gyara wa'annan abubuwan. Li'anna al-faqira qad yugizuhu an yajida hadha ar-rajul yarkabu ma sha'a min al-marakib. Mala ya ce saboda shi talaka yana bakanta ma talaka rai, ya ga ga wani mutum yana hawan abin hawa wanda ya ga dama, sai irin motan da duk wata mota na a zo a Lexus ne wa duk wani mota na a zo a gari mai tsada, to shi zai cire kuɗi ya saya ya hau motan. Shi kuma talaka wannan ɗin na bakanta masa rai. Ya ce wa yaskunu ma ya sha'u min al-qusur, ya zauna a gidaje na ƙwalƙoli inda ya ga dama, gidan sama ne, a flat flat ne, a duk wani gida na alfarma na a zo a gani, wannan mai kuɗin zai zauna a ciki. In talaka dalili ya kai shi gidan wannan mai kuɗin, to sai in abinci ne ma sai a gama cin abincin bai sani ba saboda kallon gidan. Ya ga to wai ban ɗakin kawai da zai zaga, to fitowar shi ma zai zama aiki, saboda kafin ya yi bolin ma zai dinga kallon yadda ban ɗaki ke ce ban ɗaki ne haka. Shi ya san inda yake kwana, rabin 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 ban ɗakin ma bai kai ba. Shi a bashi ban ɗakin kawai a matsayin wajen kwanansa, shi ai aljanna kenan ya shiga. Allah ya ji kan Sheikh Fanta ba dan ya rasu ba. Wani wa'azinsa da ya can ba yake cewa a nan Abuja akwai gidan da gidan wajen wanka kawai, toilet kawai, an kashe mai miliyan 40 a lokacin fa. Miliyan tun lokacin fa yana ATBU yake wannan bayanin, miliyan 40. Daga shekarun zuwa yanzu ka san nawa ake kashe banɗaki? Ka sai yanzu banɗakin ma wani abu ake sa wannan glass ne, kana kallon mutum ga shaido ɗin shi yana wanka, baka ba ganin komai nashi, sai dai kana ganin kaman inuwansa kawai yana wanka, saboda glass ne wani mai kuraje kuraje haka. An riga an ci gaba yanzu. Kuma a wajen wankan akwai rediyo, kana iya sa abu a kunnen ka kana wankan, kana harkanka. Wa duk Yahuda, wa duk jin daɗi ne fa. Eh, da TV, to ka kalli da TV ma. Sannan kuma a wajen wankan nan kana iya zuwa ka kwanta a wannan kwandon wankan, soso kawai ta wanke ka, ba sai ka sa hannu ka goge kanka ba. Da an wannan ci gaba din. Ai ka tsaya kana sa hannu kai wankan ma duk aiki ne. Sai dai kana kwance kawai, kila ma jarida kake karantawa yana wanke ka.
Allah kai mana mai kyau. Ya zauna a gidan da ya ga dama. Wa ya akulu ma yashtahi min at'am, kuma ya ci abin da yake so yake sha'awa na abinci. In yau ya ga dama sai ya ce rago za a je a so a yanka a gasa ragon, ya gasu, a zauna a ci, ana shan shayi kuma ana hira.
Malam, akwai abin ma a ajiye, ba sai an siyo ba.
Akwai ajiye,
Akwai su a ajiye.
sai dai kawai a sarrafa a yanka.
Sai dai a kama a yanka.
To dama ga gidajen gona nan, wani kuma dama ga su nan barkatai, sai abin da yake so. Ya sa wani ya ce wani talaka in ya cije ka, to in ba sa aka yi ba hannun riɓewa zai yi, saboda tsawon lokacin da ya ɗauka bai ci nama ba. Ka san haƙori, ba za ka fahimci cewa haƙorin nan na ɗan adam guba ne ba in bai cin nama, sai ka kalli jinjiri wanda ya fara haƙori. Jinjiri da ya fara haƙori duk abin da ya samu ciza yake, ba wai daga ga yake cizon mahaifiyarsa yana shan mama ba, a'a kawai haƙorin da yake mai ƙaiƙayi kawai, in ba ya kama wani abu ya ciza ba ne to bai jin daɗi. Shi yasa in fulumboti ma aka bai sai kafin kwana 2 ya gama ciccije bakin fulumboti ɗin, saboda shi ƙaiƙayin wannan cizon shi yake taimaka ma haƙorin su ƙara ƙarfi kuma su fito, sannan kuma ya ji ya samu sauƙi. To haka mutum in yana ɗaukar lokaci babu wannan, to ran da ya samu wani abu ya ciza to sai a hankali. Wa huwa la yarkabu illa rijlaihi, ma da ya ce kuma gashi shi bai hawa komai ko keke bai da shi. Kafafuwan wannan sayyadan da kafafuwa na tun asali tun na haihuwa su ne abin takawansa kullum. Ko mai kuɗa ka zai zo wuce shi fiyu gilashi ɗin shi ma fa in lam takun tara fa innahu yaraka, ko ganin shi ma ba a yi, shi ke ganin ka. Ya zo ila ma ya taka wani ledan fiye wata ya watsa ma talakan abin nan bai ma sani ba ya ƙara gaba. Ba dole talaka ya ji wani ba a ransa ba, wani ma sai ya yi tsinuwa. Kuma ka san talaka akwai baƙin hali in talauci ya sa shi a gaba. Wala yanamu illa ala asbali wa ma ashbu zalika, baya ainihin bacci sai a wajaje mai kazanta da abin da ya kama da haka. Za in ka je ka ga wajen kwanciyarsa fa, aka ce maka dan wallahi wani ko karen gidansa ba zai iya kwana a wajen ba. Karensa da zai ɗauko karensa ya sa a wajen, in ba sa aka yi ba kafin garewa ya karen mutuwa zai yi, ba zai iya kwanciya a wajen ba. Shi kuma nan ne wajen kwanciya, kuma yana ganin a haka ɗin ya fi wani. Wai tarihin wani bawan Allah a ainihin bargonsa guda, talauci ya mai kanta, ya sa kawai a kashe shi. Shine wani ya zo ce da Allah idan an kashe shi a bani bargon ina so. Sai ce a ya fasa tunda akwai wanda ya fi. Haka rayuwa yake. Wala yanamu illa ala asbalu wa ma ashbu zalika, la shakka annahu yajidu fi nafsihi shay'an. To ba makawa duk wanda yake talaka da ke tare da masu kuɗi da yake ganin irin waɗannan abubuwa, ba makawa sai ya ji wani abu a ransa. Kuma wannan abin da yake ji shi ke dinga saƙa mai abubuwa yau da gobe, ya ce kaza, ya saƙa kaza, ya sa yana son ƴaƴansa duk inda ake zuwa a karatu su ma su yi, amma kuma ina. Jiya nake kallon wani malami a Facebook, na kaga na manta sunan malamin, amma shi ma ce ya ji Daurawa ne yake ba da wannan labarin. Yana lokacin yana komanda na Hizba, shi ma Daura na ji abin ban ji nashi ba har ƙarshe daga bakinsa, amma shi malamin na ji nasa na bayanin da ya yi, kuma abin tausayi abin takaici. A daga bakin kai, daga bakin Daurawan na ji wani kamar ko aiki yake gidan rediyo koya ne ya fitar da abin yake faɗan matsaloli. Maganar da yake shine cikin karuwai da aka kamo lokacin da yake kwamandan Hizba, aka kamo karuwai. To da aka zo sai tarar da wata baiwan Allah tana ta kuka. Su sauran da yake aikin su ne, su kawai damun su ma gare ya waye kawai akan su kotu a ji a yanke musu shari'a, saboda su sun riga sun saba. Ita kuma tana kuka, shine sai ce a ware ta a gefe guda. Shi da ba an ware ta an gama da wa'annan sai tambaye ta me sun ta faɗa, ce ya me ya faru, me yasa kya wannan abin? Ta ce wallahi mijinta ya rasu ya batta da yara 8. Ba duk sana'an da ya kamata ta yi dan mai ɗan ƙaramin ƙarfi dan ta samu damar ciyar da yaran nan da ciyar da kanta da kuma yaran su je makaranta ta yi, amma abin ya faskara. Ba inda ba ta je neman taimako ba, abin ya gagara. Duk wanda ta nema ma ƙarshe sai mutum sai da ya fasikanci da ita. Ƙarshe kawai sai ta shiga harkar karuwanci.
Dan Fatime ta ciyar da yaranta guda takwas kuma ta sanya su a makaranta su yi karatu. Kuma al'umma musulmai suna zaune kuma a garin Kano, garin musulunci. Ina gaya maka halinmu kenan. Kaga daga nesa idan ka kalle ta, ka kalli karuwa, za ka kyamace ta, za ka ji jininta, ko kallon ka mata sai ka ji haushinta in kai mai kishin addini ne. Amma in ka kusance ta, ka ji matsalan da ya sa ta a karuwanci, sai ga ba abin gudu ba ne, abin tausayi ne, abin janyowa a jika ne a agaza mata. Wannan shi da abin da ya sa shi wannan ɗin ya ɗan yi bayani akan cewa so da yawa za ka ga mutum a nesa yana wani abu wanda abin yana ƙona mai, yana kaza, za ka jawo shi kusa ya gaya maka abin da ya jefa shi a wannan halin, sai ga ashe ba abin gudu ba ne, ba abin ƙi ba ne, abin a jawo shi kusa ne a taimaka mai, a agaza mai. To ire-iren waɗannan ai na sha gaya mana, na ce hira aka yi a gidan rediyon ina ko Amurka ko BBC akan in gudun hijira da suke zauna a garin ko Gombe ne ko Bauchi, da yake abin ya ɗaya kwana biyu na manta, tsakanin Gombe da Bauchi. Hira aka yi da matan suna hira, wata ce in ta samu ji za su yi aure, ga ta da yara amma dole sun koma sun ware sun zama karuwai, da wannan suke ciyar da 'ya'yansu da kansu. Duk 'yan gudun hijira ne, ba komai kawo wannan ba, babu. Sannan a Maiduguri, kam kam na Maiduguri, ba don zuwan wannan gwamnan ba, so nawa an fi bincike a baya an gano wanda suke ciwon AIDS a ainihin wajen gudun hijira, 'yan gudun hijira suna da yawa fa, da zaurawa da 'yan mata, ba don komai ba, don abincin da ake basu. Ba su kawo tallafin abincin da ce ba za su ba da tallafin abincin ba sai yarinya ta amince ko mace ta amince an kwanta da ita. Dole kuma su amince, yunwa ana mata lahaula ne ba a yi mata. Wannan ba yan uwa shine irin matsalolinmu. Kuma idan ana maganar masu kuɗi sa ce har a cikin mako wanda yake da kuɗi wanda babu irin shi a Afirka. To wannan ba ci gaban mai haƙar rijiya ba ne? To dole kaga talaka ya ji wa'annan abubuwan a zuciyarsa. Fa iza jadal aghniya alal fuqara kasaru sawratuhum wa hada'u gadabihim. Yace idan har mawadata suka dinga kyauta da taimako da agaji mabukata talakawa, sai su ainihin karya wannan kish, wannan bakin cikin, su kuma ainihin dashashe wannan hushin. Sai ga duk wannan abin sun dace. Yanzu wannan matan mai 'ya'ya takwas da al'ummar musulmai anguwan sai taimaka mata, duk yaran suna zuwa makaranta, ita ma ɗauki nauyin ta abubuwan ta har ta sami ta yi aure, aka yi kaza. Yanzu wannan matan za ta manta da mutanen wajen, yaran a koran da wani tunani zai zo musu mummuna akan mutanen anguwan, saboda sun san mutanen anguwan sun tallafa musu, sun agaza musu, sun mai da su mutane. Gobe ba za ka je wajen wannan yaron ko yarinyan ka ce musulunci ana neman taimako, za a gina makaranta ko masallaci ko kaza, ya ce ba zai taimaka ba, tun ya san yadda shi ma aka yi zama wani abu. Amma mu haka muke zaune kara zube. Allah ya sauwaƙe. Wataƙila kalmar ya ɗan tsauri, amma ina ga ba kalmar da zan iya faɗa da ya wuce wannan, saboda mu ne mutanen da muke zaune za a kai matsayin da haka yaro zai tashi, uban na wahala ya karatu, muna kallo mun san uban fama yake, abin da za a ci ma wahala ake, ba za mu iya taimaka ma yaron ya karatu ba. Haka za a yaron ya buga, uban ya buga, yaron kila zo ya sa kanshi a sana'a, har ya koya, zo yana sana'an yana biya ma kansa komai, kuma duk da aka zo dan taimaka ma iyayen. Ran da yaron Allah ya taimake shi yana gama karatun kuma ya samu wajen aiki mai kyau, ya dan fara cin moriyan aiki, to mu ne kuma za mu je da dogon takarda da rubuce-rubuce kamar wasiƙa. Yanzu an zo ne, ai mun zo wajen ɗanmu, ai ɗanmu ne, ai kaza kaza, dama wani masallaci ne an sai filin kaza, cikon kuɗin ne, a ko za a gina ko waye. In kuma bai ba, a dawa ta tsine masa. Mun manta lokacin da yake karatun an akwai yadda za a iya yi fa a taimaka mai, ba a ma san Allah ya ruwansa ba. Amma yau ya zama mutum, kuma za a zo mai in yi aka yi magana ce a yaƙi bai taimaka wa musulunci. Mu da muke taimaka wa musulunci, me maka yi? Shi taimaka mai ba taimaka wa musulunci ba ne? Allah sauƙe, abinda ba ma so shi ne yake faruwa, kuma sai mun gyara. Ina hira da wani limamin Alhabiba ko Alhabibiya ne, wani yawa Alhabibiya, limamin wajen yake cewa daidai da mai gadin wajen masallacin da makarantar, mai gadin wajen a yanzu haka digiri gare shi.
Kuma yana gadin, suka ba shi dama scholarship ya je karatun hayar digiri. Balantana kuma sauran ma'aikatan wajen. Mu ina muke yin haka? A yadda ka zo da secondary naka zaka dankwafe haka mutu in ba tagiya kai ma kanka wani abu ba. Kaga yanzu ko da yanzu ya rabu da su a matsayin mai gadi yana takardar digiri, in Allah ka kuma a nan din yana gadin, Allah zai kawo ran da zai haɗu da wani kuma ya ce kaza ce ina takarda, yana miƙa kuma ya gasa ma aiki. Kaga yanzu ya bar gadin, wani za a kawo. Sun taimaka mai, sun agaza mai, sun inganta rayuwarsa, an ci gaba, an rage ire-iren waɗannan abubuwan. Wani kuma sai ya mai gurbinsa, shi ma an taimaka mai. To mu daidai da limamanmu ma mana musu bakin ciki, limamanmu muna sallah kuma dan kawai suna ba da sallah, me za a yi musu? Allah sa mu dace. To wannan yana rage waɗannan abawa. Qalu lana ikwanan, sai su ce da mu muna da ƴan uwa, ya arafuna na da suka san mu, fi shiddati, idan mun shiga cikin halin tsanani, fa ya halafuna al-aghniya wa yuhibbunahum, sai ga kullun suna son alaka da masu kuɗin kuma suna son su. Na gaya mana a nan, na maimaita mana, Sheikh Aminu Daura yake ba da labarin cewa jihar Kano wani mai kuɗi duk shekara zai ɗauki ainihin iyalansa a tafi umara a yi a dawo. To shi wani shekara da ya zo sai shi malam ɗin ya ba shi shawara ce, Alhaji da wannan karan kuɗin kaza kaza ɗin nan da za a haƙura da sun an je umaran ba iyaka. Yanzu ba na ake maganar cewa Sheikh Ɗahir Bauchi a jaridan Aminiya ya je aikin haji kusan 100 da wani abu ba, ya je umara na kusan 200 ne, na manta dai adadi mai yawa. Ina ga Aminiya na wancan juma'an, ba wannan ba, wancan juma'an da ta wuce. To kaga da aka ce ba za su je, ya ce ya amince da shawaran wannan kuɗin sai je sayi abinci a wannan azumin, sai ya je dama ga makotansa, in zai wuce ba wanda ya sai na nan fa, zai ja mutum shekara gaba wanda ya sai na nan. To wa ya damu da shi? Ka san talaka in ya ƙi jininka ko, to bayan gida ma fi ka wallahi. Allah kuwa, ko kallon kallo ma baka ishe shi ba. Shikenan ana nan an da yayi wannan da azumin nan ya ɗauki mai buhun shinkafa a bashi 10,000, a ce ga hannun kuma ka ya ce cefa ne ja Alhaji wani, a'a kaza, aka zo ana ta godiya kaza kaza kaza. Ƙarshe in gari ya waye zai fito, Alhaji an fito an tashi lafiya, Allah kiyaye, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Sai Alhaji ya fashe da kuka. Da Alhaji in zai wuce ba wanda ya sama an yi ruwansa. Yau gashi kowa, yara da manya, addu'a ake mai, addu'a ake. Akwai abin da ya fi wannan? Yanzu wani Alhaji akwai ran da wani abu zai zo daga wannan angon a zo cutar da shi, mutanen angon su ƙyale? Sai da ƙarfin su ya kare. To akwai abubuwa so da yawa sai mu yi abu mai mahimmanci sai mu bar mafi mahimmanci. Akwai abu mai mahimmanci, akwai mafi mahimmanci. Zuwa umara abu ne mai mahimmanci, amma halin da muke ciki mu a nan ciyarwa ya fi mahimmanci. Amma kaga aikin hajji ai wajibi ne a kanka, shi ma idan kai so ɗaya, abin da yake sama da haka sunna ne. Fa'allafu a ganiya wa yuhibbunahum. At-tasi'a, na tara, ma'ana fa'ida na tara, annaha tamna'ul jara'im almaliya. Zakka tana hana yin barna ko yin laifuffuka da dukiya ke jawowa a yi, misul saraƙat, kamar sace-sace, wannan da suka da tsinuwa. Duk abin da ya sa ga muna suka in sata muna tsine musu, wallahi dan ba sa mana ne. Ba za ka san wannan ba, wanda yake cikin 'yan siyasan yana tsotsa daga wajensu, ana ga shi bai zagin su, shi ma kaga ya zage wani to bai samu ne a wajensa. Ko malaman mu mafi yawan kaje wani malami yana ta zafin baki bai samu ne, wallahi in yana samu baka jin shi. Ko ba haka ba ne? Akwai wasu abubuwa ba ran faɗa ba ne kawai saboda babban magana ba ne, ba ma abin da ya dace a faɗa ba ne. Amma dai mun san cewa akwai malaman da wallahi idan kaga sun yi maganganu akan mutum, wallahi kawai ba sa samu ne. Da zarar an gano su, an jawo su, sun fara samu, wallahi ba ka jin su. To yaushe da kai labari? Kai kullun kanka ne a gabanka, ba ruwanka da wani. Kuma kai ka san inda kake din, duk yadda ka lalace kake ganin kana cikin matsala, ka san akwai waɗanda ka fi kai suke sha'awa.
Kuma kai me kake musu? Wani agaji kai musu? Kullum idan abu ya taso muna kallon masu kuɗi, masu dukiya, masu hali. Kuma ni zan iya, kai za ka iya, mu za mu iya. ₦100 idan ka ba wani, wallahi sai daɗe na maka addu'a ₦100n nan. Dan a ranar baka san a wane ne yake ciki ba. Amma ba za ka iya ba da, kana ta jira sai ran da Allah ya maka arziki wai kai ma kai, kuma ƙarya ne fa. Ko kai arzikin ba za ka iya ba. Mutumin da kaga ya kasa yi, bai da shi, dan abin da ke da shi bai iya yi, to ko ya arzikin haka halin sai yake ba zai iya ba. Tana hana waɗannan abubuwa. Wannan suka, mutum ya fito gidan rediyo ya ta zagi, ya ce wane ai wane dan akuya ne, ai wane kaza kaza, waye waye waye, saboda tsabar rashin kunya. Gobe da wani zai ja shi ma ce to ga dan wannan, sai kuma ya ce ka ai ba taɓa yin mutumin kirki irin wane ba. So nawa muna jin wannan gidan rediyo, mutum ne zai zo da kansa ya ƙara ta kansa da kansa dan abin da wancan ya jawo ya bashi. Kuma duk me ake ma kuɗi, me zai samu? Wasu da yunwa, saboda yunwa, idan kuwa al'umma tana cikin halin yunwa, to kakka yi mamaki don mutum ya yi wani abu, don yunwa ba abin da ba zai iya sa mutum ya yi ba. Ba kowa ke da imanin da zai ji yunwa ya haƙura ba. Wani in ya ji yunwa fa, to duk bala'in da za a yi fa sai dai a yi, ko da zai rasa ransa. Irin abin da ake cewa ma'ana imanin ƙuda. Ka san ƙuda idan da za a ce ga wuta nan a zagaye haka, wutan yana ci, nan kuma mai ne, man gyaɗa ne yake ainihin tashi, to ƙudan nan fa zai sallama fa don ya samu shiga wannan man gyaɗan. Allah kuwa zai sallama, ba zai taɓa kallon wannan wutan da aka kai wa man gyaɗan, a zai sallama ya faɗa, bai damu da me zai biyo baya ba. To wani lokaci sosai kuwa, sosai kuwa, Allah sa mu dace. To duka yana magance zakka, yana magance irin waɗannan abubuwa. Ashe kaga ne malam ke sai nuna mana, ashe mafi yawanci ta'addanci talauci ma na jawo shi. Wa'yansu masana da suke magana a ƙasar nan cewa talauci ba shi ba ne dalilin zai jawo ta'addanci, a kuskure ne. Kai idan kana da imanin da zaka iya haƙura kan wani abu, wani ba haka yake ba. Kullum idan magana zo, ka daina kallon kanka, ka daina kallon kanka yadda kake, wani ba haka yake ba. Abin da zaka iya haƙuri, kai ka san kai karan kanka ka sa akwai abin da haƙurin da wani ya kai ma ba za ka iya yi ba, ka san haka. To haka tsari yake. Kai idan za ka iya haƙuri kan abu, wani ba zai iya ba, wani kuma ɗan abu kaɗan zai rikitar da shi ya je ya faɗa wani abu. Ba na ce wai shi ne kaso mafi tsoka ba, amma shi ma yana taimaka yana kuma jawowa. Amma in mutum ya san zai fita ya samo 2,000, 3,000, yana da inda zai je kullum ya samo 2,000, 3,000, kai 1,000, to zai wahala ga ana rigima ga ya faɗa. Saboda yana da abin yi, in gari ya waye ya sa akwai inda zai je zai samu, kullum in ya je zai samu wani abu. Haka bai da ma lokacin zai zo har ya shiga wani rigima, wani tana ma haɗu da wani abu har wani ya sa shi a wani abu, yana da abin yi. Amma da zarar yana zaune bai da, kullum in ya tashi tunaninsa shine ya zai samu kaza, wani yana sa kaya mai kyau, yana sayan waya mai tsada, wani yana kaza, shi ma gaye ne yana so ya zama irin wannan, ya zai yi? Kaga zai fara tunanin hanyar da zai shi ma ya fara sayan waya mai tsada, ya fara sayan kaya masu tsada. Allah sauwaƙe. Yanzu ko bai wuce kwana uku huɗu ba, barayi suka shigo kusan yankin da muke, ya kusan yara ne matasa, an ce sun kai kusan su 15, kuma daga wani waje fa haka suke zuwa su duk haska huhu da wata yarinya a baya, budurwa, suka yanki kuma yatta a hannu. Yara ne ko matasa, kuma duk irin waɗannan ƴan wanda ake gani a anguwa ne, ba su da aiki, suna zaune ba abin yi. Wanda ya gama surnisku, mahaifinsa bai da yadda zai tafi gaba, sai zo ko ya jona. Su ne irin wanda ake ce musu yan cultism ɗin nan. Allah sauwaƙe. Duk waɗannan abubuwa idan akwai wannan to yana magance irin waɗannan abubuwa. Ya ce wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Li'anna al-fuqara'a, dan su talakawa mabukata, ya'tihim ma yasuddu shay'an min hajatihim, wani abu na zuwa da yake toshe musu bukatunsu. Kullum mutum ya san ɗan abin da zai ci, ɗan abubuwa da bai kai kawo ba, akwai inda yake samu yana magance matsalar. Ka lura a cikinmu Dole yake ɗan abin yi wanda yake ɗan magance matsalolinsa, kaga bai damuwa. Bai shi yasa in ya ga wani yayi kaza ma sai ta mamaki, yanzu wani akan kaza yayi kaza, saboda shi yana da abin da yake toshe mai wannan bukatun ko da ya suke. Wa yu'azziruna al-aghniya bi kaunihim yudunahu, kuma za ga suna ainihin bawa, suna girmama masu hali, kuma suna ba su uzuri. Za ko wani Alhaji yayi wani kuskure, sai ga mutane wani ma ya ce bai yadda ba, saboda kasancewarsu suna ba su min malihim, daga dukiyansu. An san wani mai taimako ne, to za ka samu mutane suna, ko da an samu ɗan wani kuskure, za ga mutane sun yarda da uzuri. Abin da yasa ba a ba da uzuri rashin kyautatawa ne. Ai ko matarka, abin da yasa wani lokaci ake sa matsala, ta fahimci kana zaluntar ta ne. Eh, ta fahimci haka ne. Kana da halin da zaka toshe masa wa'insu bukatu ta da yaranta, amma kai ƙememe. Haka ake wani irin wannan hiran da aka ce yara ne fa, yara ne, mahaifinsu ya rasu ya bar mata. To matan aka ce to kafin a gama tattaro dukiyan, aka ce to bari a fara ba su ɗan wani abu. Aka ba matan guda huɗu miliyan 20 20, su kuma yaran aka ba su miliyan 40 40. To shine sai wani aminin mahaifin ya ɗaga hannu a kotu, a kotu aka yi wannan, sai ya ɗaga hannu cewa alƙalin, ma'ana gaskiya ina bin Alhaji wani miliyan 20 ko da shida ne da biyar. Ya ce ina bin Alhaji wani miliyan 25, amma gaskiya ba wani abu tsakanin, ba shi da ba wani rubutu, saboda amintakan da ke tsakaninmu. In yaran sun amince to za su biya, to ba su amince ba shi kenan a bar magana. Alƙali ce to kun ji, ni dai ba zan iya maka hukunci ba tun baka da shaida. A ka'ida sai ka kawo shaida, tun baka da shi ba zan maka hukunci ba, amma ku kun ji. Kowa sai ya shiru. Sai ɗan autansu sai ce shi ya yadda wannan mutumin yana bin mahaifinsa wannan kuɗin. Sai alƙali ce to in ka yadda fa miliyan 16 ne, miliyan 16, eh, 26 kai, eh, miliyan 26. Ya ce idan har ka amince fa kuɗin ka za a cire. Ya ce ya yadda a cire, ya yadda yana bin sa, kuma ya yadda a cire kuɗin. Aka cire a miliyan 20, a miliyan 40 an cire miliyan. Wannan ana ya mana bayani ne akan abin da ya shafi ainihin a zinare da azurfa, wal urud da sauran abubuwa, wal ushuru aw nisfuhu, ko ya samu ushur din, ma'ana ko ya samu rabin sa, ko ya fi hububi, abin da ya shafi a ainihin ƙwaya irin masara, dawa da sauransu, wa thumar da 'ya'yan itatuwa wanda su ma akwai zakka a kansu ko makamancin haka. Wa fil mawashi yudunahum nasbatun kabira, haka ma akan abin da ya shafi dabbobi za a ba su wani kaso dai mai yawa. Fa yarawna annahum muhsinuna ilaihim, to sai ga wannan kyautatawa ne zuwa gare su, su talaka. Fa yataduna alaihim, to sai ga zai wahala a haka ne ko zai wahala ga sun je sun afka musu ko sun musu ta'addanci. Eh, ba zai wahala zai su yi musu ta'addanci saboda me? Saboda sun san cewa suna fa'idantuwa. Idan dabbobi ne, lokacin da zai za a ba su dabbobi na matsayin zakka za su amfanu. Idan maganar 'ya'yan itatuwa ne, idan maganar kayan noma ne, idan maganar kuɗi ne, duk abin da za a yi za su samu rabonsu. Sun san ana ba su, ba a toye musu haƙƙinsu. Kaga wannan ba za su taɓa tunanin wani mummunan abu na ta'addanci ga wayannan masu halin ko masu kuɗin ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. To kun ga wannan shine hanya mafi sauƙi da yake kawo zaman lafiya. Ƴan uwa, walla ko cikin ba su kuɗin da kaga ana samun matsala da ma'aikatansu ko iyalansu, duk irin waɗannan abubuwan ne. Ba na ce duka ba, amma mafi yawa kusan haka ne. Mutum ne direban ka ne yana maka tuƙi, amma wai ba za ka iya taɓa mai alheri ba sai iya albashin da kake bashi. Direban nan fa in zakka ne ma kake ba da, direban nan za ka bashi zakkan mutane, ka ce ya tura ma wane, da ka bashi sunaye da ainihin lambobin account, ya tura ma wane kaza, ya tura ma wane kaza, ya tura ma wane abu kaza, ya gama rabar da shi, amma shi ba za a bashi ba.
Kawai shi dai wannan albashin da ake bashi haka za a bashi. To yaushe gobe zai samu dama wani ya zo ya ma alƙawarin maƙudan kuɗi don yi maka wani mummunan abu ba zai maka ba? Me zai hana ya maka? Mai aikin gidanka, idan mutum na da mai aiki mace, ila take yin abinci, abin da ke kawo ga har ta sa ma magani ka tashi a aiki, ai irin haka ne. Albashinta shine nata, ba a yi mata komai. Idan ta samu wanda zai zo ya bata wani abu, tana buƙata yadda ita ma mutum ce kamar kowa. Idan wani ya mata alƙawarin maƙudan kuɗi, abin da zai biyo baya kenan. Za ta je ta yi duk abin da wani yake so don ta samu wannan kuɗin. Ba ta damu ma da wani irin wahala zai biyo baya bayan haka ya faru. Amma za ka samu duk wanda yake kyautata ma waɗanda suke aiki ƙarƙashinsa, to za ka samu zai wahala a sami irin wannan tsakaninsu, kuma za ka samu su za su kare shi ma idan wani mummunan abu zai same shi. Za ka kenan watan taimakekeniya tsakanin juna yana hana ta'addanci a tsakaninmu. Wani ya je ya afka ma wani don neman wani abu nasa, duk yana magance wannan. Yanzu matasan da nake magana, da akwai tsari kyakkyawa a inda suke, ba za su shiga irin wannan abun ba. Akwai wanda kuma ko me za a yi mai shi fa sai yayi. Eh, akwai wanda ko me in duk dukiyar duniya za a ɗauka ba shi fa sai yayi wannan abun. Akwai su. To amma su ne mafi ƙaranci, mafi yawa da an toshe musu kafan matsalolinsu da ba su faɗa wannan halin ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Da mu tsaya a nan, za mu tashi fa'ida na 10 insha Allah. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Daidai Allah ya ba mu ladansa. Allah ya sanya karatun mu albarka. Wa alaikum salam.
Wani da nake so ya san za su karatu lafiya.
Na'am.
Mutum da ya yana taimakon wani iyalan shi ne kawai wajen ciyarwa. To shi ma wannan zai iya cewa yana taimakawa.
Eh, yana magana cewa idan mutum yana ciyar da iyalansa ne kaɗai, to shi ma nan zai ce yana taimakawa? Eh, yana taimakawa mana.
To amma wannan malam ya zama shi dole ne amma.
Eh, ai abin da hadisi ya ce ka fara da kanka, sannan mafi kusa, sannan mafi kusa. Kuma ya tabbata cewa mafi kusa su ne iyalanka. Ka na farko kai ka fara da kanka, shine abin da yake wajibi. Ya fi ka fara kan kowa, don kai ɗin baka nan ma ba za a samu komai ba. To ka sannan sai iyalanka su suke da haƙƙi karo na biyu.
To malam, kenan kamar addu'a da za ka yi ma kanka na alheri ko na su buƙace buƙace, kafin ka ma kowa kanka za ka ya kamata ka fara.
Eh. Mm. Mm. Sosai kuwa.
Ko iyayenka ma kanka ya kamata ka fara.
Sosai kuwa, duk wanda za ka yi ma addu'a kafin ka yi masa, ka fara yi ma kanka. Aikin haji ma, kafin ka yi ma iyayenka aikin haji, ka fara yi kai da kanka. Shi yasa ko za ka aiki wani ya je aikin haji, kai ba za ka samu zuwa ba, za ka biya mai ya je wa mahaifiya ko mahaifi aikin haji dan sun tsufa ba za su iya zuwa su yi ba. To sai fa idan shi ya taɓa yi, sai ya fara yi wa kansa kafin ya yi musu. Ya kamata mu san wannan.
Malam, kamar layya, a wa aka malam Bahaushe aka cewa a fara uwaye kafin fara yi, kafin kai ka fara yi.
Eh. Duk wannan kuskure ne. Ko lai sai mutum ya fara kafin ya fara yi wa iyayensa. Ibada, duk wani ibada kai ake so ka fara yi kafin wani ka ma wani. An gane ko? Ba a sa wani ya fara yi uba ko uwa kafin kai ka fara, ba a yin haka. An gane? To amma idan mutum ya takaita da cewa ciyar da kansa da iyalansa da sauran waɗannan ya tsaya iya wannan shine abin da zai iya, to shi ma idan Allah masa haka ai ba zai ji daɗi ba. Ma'ana idan Allah ya takaita abin a iya shi ɗin, an gane? Ba a ƙi ba idan ana nufin dai waɗannan su ne abin da ya fi zama dole a kan mutum. Amma wannan ba zai hana kuma ka yi ma waɗansu da suke saɓanin waɗannan ba, ai su wannan dole ne a kanka ka yi musu, dole ne. To wannan ba zai hana kuma ka yi ma waɗansu wanda ba dole ba ne a kanka. Wannan shi zai nuna cewa kana da halin da in ka samu ɗin za ka yi fiye da haka. Amma mutum ya taƙaita akan mutum yana ciyar da iyalansa ko shi yana ciyar da kansa, ai wannan ma ƙoƙari ne kaza ne, a'a wannan nau'i ne na rowa. Eh, Allah ya sa mu dace. Eh.
Saboda malam, wasu suna amfani da wannan hadisin da cewa wa dinarin anfaqtahu fi sabilillahi har aka zo gurin iyali.
Za ga mutum yana da shi amma baƙin rawa gare shi billahi.
Ta yi mutum shi ma da kansa in yi haka ya san, in yi haka shi ya san ya son zuciya yi. Ya san son zuciya yi. Dan abin da ya rage bayan ka ciyar da abin da yake wajibinka, ya sa hadisi ya dinga ambatan gaba, ai ya ce sannan wanda ya biyo ba, sannan wanda ya biyo baya. Ai mataki mataki ne. Yanzu an gaya ma abin da ya fi, to ka gama da abin da ya fi kuma ba laifi ba ne kai abin da yake nafila. A yanzu baka yi sallan farilla ba, ka yi sallan nafila? Shine baka yi azumin farilla ba, ka yi nafila. To ka gama na farillan, kaga nafila kuma ya kamata ka yi. Ya ce a'a, ta kai ka farilla magana a ƙare, a'a. Musamman a harkar taimako, idan kowa ya ce zai tsaya akan farillansa, to wa zai taimaka mu wani kenan? To zakkan me amfanin ba da ta?
Kenan malam, shi wannan hadisi da Aliyu ya yi magana.
Wannan shine. Eh.
Na fahimci hadisin kenan abin da yake nufi shi ne farla yake nuna.
Na matsayi dai.
Wannan ce farla yake nufi, a matsayi kai.
Eh, abin da yafi zama wajibi akan mutum shi yake nunawa.
Abin da ya zama wajibi.
Ba nuna cewa mutum ya takaita da wannan abin da yake kansa din ba.
Kuma hadisin ma kai tsaye abin da yake nuna wa.
Eh, abin da yake nuna kenan. Eh, na'am.
To, malam, game da maganan taimako, akwai wasu yara da suka samu aikin custom wanda za ka san su.
Na'am. Na'am.
Yara, to daga ciki akwai wani wanda babba ne a unguwar.
Na'am.
Cikin yaran da suka samu aikin custom, shi yaron ɗayan yana da yaya mai digiri a gidansu.
Na'am. Na'am.
Shi wannan mutumin ya kasance bai taɓa nema ma kowa aiki ba.
Na'am.
Da ya ji labarin yaron ya samu aiki, sai ya kira shi, sai ya ce wai ya bar wannan aikin custom ɗin, ya zo ya je ya ƙarasa digiri ɗin shi, ya zo ya kawo mai takardu, wai zai nuna mai,
Zai nema mai aiki.
wai zai nuna mai aiki. Yaron yake gaya mun, don saboda yaron fa abokina ne, saboda mun yi makaranta tare.
Na'am.
To sai na ce mai, to shikenan, kai kuma ka bar aikin ka je ka yi digiri.
Wani shawara kai? Yawa. Allah sauƙi. Ta gona nau'i ne ma na mugunta. Akwai ire-iren su fa. Wallahi ƴan uwa, a gurguje saboda lokaci. Wallahi ƴan uwa, akwai mutum biyu. Akwai waɗanda da zan faɗi sunayensu a nan duk da za su san su, wasu wanda suke mu'amala a nan Nyanya Village. Za su san su. Duka mutane biyun nan suna nan, manya ne, sun kai wani mataki, musamman ɗaya ya kai wani mataki a inda yake aiki. Amma bai taɓa amfani da matsayin shi ya yi wani abu a yana ce ga abin da wane ba, wallahi ba wanda zai ce maka ga abin da ya yi. A ƙarshe ma gudu bai san ƴaƴansa su yi mu'amala da kowa, haka bai san shi ma ya mu'amala da kowa ba zama dole ba, bai shiga mutane, wai me wa ana damun shi da roƙo. Na farko kenan. Na biyu, shi kuma ma'aikaci ne, a banki yake aiki, amma shi ma tun da ake wannan harkar na harkar banki, maganar noman nan, maganar tallafin corona, waye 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 ɗin nan, wanda mutanenmu ba su ci moriyan abun ba, ba su ci moriyan abun, kuma ba laifin gwamnati ba ne wannan. Gwamnati ta cire kuɗi ta bayar. To amma manyanmu da wakilanmu a wajaje, mu ba mu da wakilci, da aka ƙarancin wayar da kan al'umma a san abun ma yadda za ka bi ma ka yi haƙuri ka daure ka samu abun, babu, ba mu samu ba mu. Ire-irensu a nan suke aiki a CBN fa. Kana aiki a CBN, ka san ana irin wannan abun, ko da ba ofis ɗinka ba ne, in kana da kishi ai za ka yi yadda za ka yi al'umma da kake zaune tare da su ko wa'insu, aƙalla idan mutum 10 suka ci moriyan abun, ai sun ci moriya, ba za a ce kowa sai ka mai ba, amma cikin al'umman da kake zaune cikin su a samu mutum 5, 10 mana sun ci moriyan abun. Yadda kudu suka ci moriyan wani abun, mu ba mu ci a moriyansa ba arewa haka. Maganan corona na haka ya zo ya wuce, maganan ainihin tallafin bankin na haka ya zo wuce, maganan noman nan wayewa haka ake ta yi, su suna ta cin moriyan abun. Wai mutumin kudu ne za a ba tallafin noma? Noman me yake? Noman guda nawa ne? Akwai inda ake noma da ya kai arewa ne? Wa cancanta ya samu taimako da kai? Ina ne ma kamata a kafa inda ya kamata a yi maganar taimakon noman da ya wuce arewa? To amma ƙarshe saboda ire-iren su, ko mutum ɗaya fa kai ba zai taɓa nuna maka mana da alaƙa da abin ba, kuma kai Allah sauwaƙe. To ire-iren su fa suna da yawa fa. Kana aiki a waje, ka ɗan kai mataki, kana da wani matsayi, ko mai gidanka ko oganka, ana abu a wajen, ba za ka iya yin yadda za ka yi al'ummanka ko mutum biyu Ka cusa su su samu moriyan abun ba, ba za ka iya ba. To irin wannan wani irin musulmai ne wa'annan? Me amfanin su? Kaga irin wa'annan ire-iren su Allah cire su a wajen aikin, ko ba ka ba ne? Ba su da amfani. Allah ya cire su ya kawo da su tallafa ma al'umma. Yanzu idan wannan ya taimaka wa mutum biyar, wancan ya taimaka wa mutum uku, wane mutum biyu, wane mutum ɗaya, wane mutum 10, wane mutum kaza. Ire-iren waɗannan angonin namu da muke zaune, yaran da suke wannan kai kawo cikin anguwa, yau a bi yarinya kaza, gobe a bi yarinya kaza, duk da an magance matsala. Tun suna da takardar karatun, sun yi digiri ɗin gashi ajiye, diploma, digiri ga nan, NCE ga nan, suna takaddun. Kuma akwai inda cusa su a gwamnati, akwai wajen da za a sa su, amma sai a sayar. Kai, ni na san ɗan siyasan da ma an bashi saidawa yake, kuma in ka gan shi zaka ce shine Ahlus sunna wal jama'a na ƙasa. Wallahi kuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar. Rabbana.